Zo na ajiye abu a gabanka tun ɗazu. Baka ci ba. Ka sa shi gaba sai kallon sa kake.
Ba wannan abu ne ya gabana ba. Wato gaskiya fi sabilillahi irin abin da na yi miki na cin mutunci na wulaƙanci. Wannan abu shi ke damuna a cikin ƙwaƙwalwata. Amma duk da haka da na ga ban kyauta ba, na je na sami iyayenki na ba su haƙuri, ga shi an dawo da ke. To abin da nake so da ke dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Ki yafe mun. Ni yanzu ma ban da ma dai mutum shaiɗan ne wannan ɗin zazzaginsa a ce ba ka son haihuwa. Ai wannan ai ba tunani ba ne wannan. To ni yanzu na dawo daga wannan ba na kan wannan layin. Mu haihuwa ce ta haife mu kuma ita muke nema Allah ya ba mu. To da haka yanzu abin da nake so da ke daga yau duk lokacin da kika fara shirin zuwa awo, to ni ne zan dinga kai ki ana awon a gabana ko kuma in ajiye direba wanda zai dinga kai ki duk lokacin da zaki je awo.
To ai cikin babu shi, ya zube.
Iye? Garin ya?
Ƙwarai da gaske. Ban gane garin ya ba. Kamar ya garin ya? Kana tunanin duk tension da ka ringa sa ni kullum ina cikin tunani, bana bacci. Wannan kaɗai ma ya isa ya affecting ɗin abin da nake da shi.
Ki yi haƙuri. Ubangiji Allah ya ba mu mai amfani.
Amin.
Eh, Allah ya ba mu mun koma neman haihuwa, Allah ya ba mu mai amfani.
Ni na taɓa ganin mutum da Allah zai albarkace shi da abin alkhairi da ba siyo shi ake a kasuwa ba. Allah ya baka ka ce baka so in ban da kai.
A'a wallahi tallahi ni yanzu na tuba.
Da za a yi shi ce shi ba.
Shaiɗan ne, shaiɗan ne. Amin amin. Ni na tuba.
Daga baya kenan wai an yi sadaka da bazawara. Yanzu dai aikin gama ya riga ya gama, sai dai kawai mu guji na gaba.
Shaiɗan ne, shaiɗan ne.
To Allah ya raba mu da shi.
Amin amin.
Mu kuma roki Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Na ce astin gafarfar namijin istighfari. Kin san astaghfirullah ita ce ta watan istighfari kenan. Astin gafarfar kuma namijin istighfari to duk na yi su.
Ba komai mai gida. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu mai albarka, shine addu'ata.
Ai wanda ba san haihuwa ba ya shiga uku. Billahi lazi ba ka san haihuwa ka je lahira sai ka kama hanyar shiga aljanna ce.
To ni dai na gode wa Allah tun da ka shiga taitayinka.
A
Tun da yanzu ka gane akan cewa haihuwan yana da kyau.
wallahi tallahi haihuwa tana da kyau.
To Ubangiji Allah ya ba mu mai albarka.
Madalla. Kin san Allah kin san Annabi. A yanda nake a cikin halin da nake a yanzu da a ce ana zuwa kasuwar Garu ko kasuwar Badime a siyo ɗa idan ba sai na siyo mota goma shege da ke. Yanzu mai faci ya kama 2,800,000. Allah ya ba mu mai amfani.
Amin.
Bismillah.